Masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ta kuce dai ta Kanawan Dabo, Baby Nice Universal, gida gida, ƙasar Kamaru, ƙasar Ghana. Yau ma gashi Allah ya ƙara kani inda muke tare da bazawara mai burin ilimi, wanda muka yi ta jin yadda kaddara ta take kasancewa. A madadin masu sauraro da daukacin abokan aiki, mu ne miki lale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, a shirin da ya gabata mun ji inda wato kin fara karatu kuma karatun ya zo ya tsaya. Aka yi ta bawa mahaifinki shawarar cewa bai kamata a ce kina karatun ba. Daga baya kika zo kika haƙura, kuka fara harkar majalisi. Daga nan kika ce kika fara harka na abin da ya shafi Mar'atu Sala, kuna ba mata shawarwari akan abin da ya shafi zamantakewa. Katsam sai kika ce akwai yar uwarki ko?
A wani gari.
A wani gari daban za su je biki.
Za su makaranta.
Eh, za su je makaranta ko?
Karatunsu.
Yau abokiyar karatun su take ba da labarin irin matar.
Da kanin mijinta.
Da kanin mijinta yana buƙata, sai aka kawai kamar ki ake nunawa.
kamar ni take
To sai mu ji me ya faru. Mun ji sun ce kamar anti. To me ya faru?
Sai ta ce musu, wace ce anti? Sai suka ce kinji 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 ga inda take. Ita kuma tana samewa sai ta je ta same shi. Sai ta ce masa, wane? Sai ice na'am. Sai ta ce kaji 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 kaji. Sai ice to ta kai shi gurin mijinsu, ita kanwata da kishiyarta. Sai suka je, sai ice kaji, sai ice ƙwarai anti kenan, tunda shi ma haka yake ce mun. Ko aka zo kwaram kwaram sai suka ce in zo. Lokacin waya ta dan, kin san an dan fara majalisin nan, an dan waye. Ni ma na dan samu yan Motlix na dan riƙe a hannuna. A lokacin sai suka yi kira na. Ina zuwa sai suka ce kin ji kin ji kin ji, amma sai suka ce wai kan na zo sai Lahadi, saboda shi a lecturer ne a wata makaranta haka a cikin college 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 na Kano. Sai suka ce amma ran Lahadi zan zo, amma ba su gaya makasudin zuwan ba. Na zo sai muka zauna, na ce kuna ta kira na kaza kaza kaza. Da izo sai yi sallama, sai ije shagon gidan. Sai suka ce anti kin yi bako. Na ce ba. Suka ce bako. Na ce me isa kuka yi min haka? Wannan ai wulakanci ne. Ai sai ku fara gaya min, ko ba gaskiya ba, ku ce min ga wani sai zo gurina, amma ai bai kamata katsam sama ta ka ku ce wai in zo na yi bako ba. Suka ce to gaskiya bai ki je ba, mu kin wulaƙanta mu. Gaya miki ina zuwa kawai yana ɗagowa yana kallo na sai ce afa tabarakallahu ahsanul khaliq.
Yace?
Eh, na sun yadda kai na gaishe shi. Da na gaishe shi sai ce min eh, kin ji labari na? Nace ban san komai ba, ni dai an ce in zo ran Lahadi, kuma yaya na ice sai na dawo. Shi ne na zo, ni na zaci wani abu ne. Ce eh, ni ne kaza kaza, saboda matsaloli ina yawan auren mata kaza kaza, matsaloli daidai ike gaya mu. Sai na ce matsala ta irin taka ce, a gaskiya ni yanzu ba zan yi aure ba, ka yi haƙuri. Kawai sai na fito na bar shi a shagon. Da daddare sai ida gurin mijin wa'annan yan uwa nawa, sai ike gaya musu cewa to ga fa abin da Na faɗa.
kika faɗa.
Sai ce babu komai, zai wuya dama ta buɗe baki ta ce tana son ka, in Allah ya kai mu ka zo mu je gurin wanta.
Wannan yayan naki.
Ai a gunsa duk sanda kaddarar ta faɗa ai tan nake tafiya. Shikenan sai na je gurinsa, sai suka zo gurinsa. Sai aka yi magana, aka mana ce to gaskiya ni ba zan mata dole ba, alƙawarin da ne mata kenan ma, dan haka na ɗauko ta, tunda tun farko ga abin da ya faru a rayuwarta. Amma ku je idan muka tattauna da ita. In gaya miki sai da izo sai isa mini, sai na ce masa gaskiya ni wallahi ba aure zan ba. Ice to idan kwa aure kike kin samu miji.
Ya ce.
Domin duk inda managarcin mutum ya kai, wannan bawan Allah ya kai. Ina baki shawara, idan za ki aure ki aure. Sai na ce to shi kenan, ka ce masa na yadda.
Ta.
Izo yana dan zuwa dai ba da jimawa ba dai, tunda kin san ni ba budurwa ba ce.
Ba za a tsaya ana ta.
Ba za a tsaya ana wani wannan ba. Aka sa ranar ɗaura aure. To a lokacin ba zan manta ba, sai nake kuka, nake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ita wata kawar ita wannan matar wana, sai ta ce wance kukan me kike? Sai na ce wallahi la'azim a duk duniya ba abin da nake so irin in ga na zauna a gidan miji. Na ce amma kuma na ce ya gagare ni zaman aure. Ta ce to aike in kin kula aike kaddara ce.
Duka.
Ta ce tun da dai kowanne ga dalili. Ta ce amma bari in baki shawara.
Ta.
Akwai wata kanwar babata, sanda za ta yi aure sai kawunmu sai ice mata ran da za a ɗaura aure a sauke Alƙur'ani mai tsarki. Idan aka sauke Alƙur'ani mai tsarki sai a samu abin yanka a sadaka saboda Allah, ba domin wani abu ba, da neman yardar Allah isa kin gama aure kenan.
Allah sai ya da kuɗin kayan kwalliya da kayan ƙyale-ƙyale zan siye su. Tana ban wannan shawarar sai na ga tamkar ta kamun maganin matsalata. Da wana ya zo sai na ce yayi, sai ya ce na ce kaji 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 kaji. To dama yana kiwo shi yayan nawa. Sai ya ce to tunda aka ce Alƙur'ani ba za mu ce a'a ba, kuma tunda aka ce yanka sadaka, ya kike gani? Sai na ce yayi, kaga wannan kuɗin, ga abin da zan siya da su. Sai ya ce shi kenan kawo, tunda ya san takan dabbobi abin bai kai ba sai in cika. Wallahi sai ya da ranar ɗaurin aure, kafin a ɗaura aure sai da malaman unguwar nan suka sauke Alƙur'ani mai tsarki.
Aka yi wancan yanka.
Da aka sauke Alƙur'ani mai tsarki, aka zo aka yanka gaba ɗaya, aka rabar da nama ɗanye sadaka, sai ɗan madaidaici aka shiga da shi cikin gida. Ice mu ma ka san mu kaso ɗaya ya ɗauka. Aka shiga da shi aka ɗaura aure. Bayan an ɗaura aure, izo dai ran da izo dai gaggaya min abubuwan da zai gaya min, abin da ya tausayi. Ice min za ki je ki tarar da 'ya'yana ba kowa, suna wata irin rayuwa. Ni ma kaddara ce, ban san abin da yake sani nake kasa riƙe mata ba. To a lokacin mu ba mu san ma wai yayi wani adadin aure da yawa ba.
Shi ma ya auren kenan?
Zan kai ki.
Ta.
Shikenan na zo.
Ba bincike auren, ba kwa bincike duk ɗaura auren nan, ba kwa bincike?
Ya azanci ba na gaya miki daki daki, kowanne ga bincike mana.
Shi wannan ɗin to
Yauwa, wannan biki ji da kansa yana faɗan, yana cewa shi kaddararsa aure. To amma ai ya faɗa da kansa, amma bai faɗa adadin mata, amma shi ya faɗa kaddararsa, shi abin da isa ma ya lissafa wannan ɗin daga ciki har ya ce mai ilimi, mai addini, saboda ko ya samu sauƙi. Ashe kaddara ba haka take ba. La yaruddul qaddar illa du'a, babu abin da yake juya kaddara sai dai addu'a. To shikenan da na tare haka irin yan tsogwami da yake dan wajen gari ne, unguwar da nace miki na taho da ita daga can. To ai har yanzu ina can. To shikenan sai aka zo aka ce min wallahi ke ce fa matarsa ta 23.
Ah, 20 da nawa?
Uku.
Mata na kira sai kun yi tawakkali, koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli, ku guje mahaɗari baɗini da zahiri.
23.
To barin baki labari. Kirki. Sanin haƙƙin ƴa mace. Haƙuri. Wallahi Allah ya bashi, don haka bana so har yanzu in ji ana zagin sa a garin nan.
Na fahimta.
Kin san matsalarsa? Matsala ce guda ɗaya. Duk abin da zaki ba zai ce miki bar ba. Duk abin da zaki ba zai ce bar ba.
Wato shi ba shi da Eh, shi kawai gashi nan sangarta.
Ya yi miki faɗa. Kuma duk abin da 'ya'yansa za su yi, kin ji inda ake samun matsala.
Ba shi da wannan, ba shi da tsoratarwa.
Eh, ba zai ce su bari.
Ba shi da tsara gida.
Ba shi da tsara gida, to kin ji shi.
Ba jagoranci. Ai ba jagoranci kenan.
To wannan ce take ja matsala da 'ya'yansa da matan da ya aura.
Na gane, tunda kin ga ke bai ce miki su bai ce musu za a yi rigima.
Kuma kin ga ba za
An yi rigima kuma kin ga ai ba zai yi 'ya'yansa ba.
To ana nan ana nan, wannan ba shi da matsala, amma a cikin 'ya'yan akwai mai ji guda ɗaya, dan ba zan ce mara ji ba tunda ni ma na haifa.
In kin ga ba za ki
Yau wannan ɗaya miki ki bankaro nan ya bankara, ki bankaro, ki bankara, amma ba shi zama da shi ba matsala.
'Ya'yansa nawa?
Wallahi kai lokacin da na tarar da 'ya'yan ma ai kin ga yanzu ba za su lissafa ba, amma dai gaskiya ko wanda na tara ai sun fi 10 a gabana.
Bare yanzu bayan ke
Bare kuma yanzu an yi ƙara.
An tafi 30.
To shikenan lokacin da ina zaune a gidan, to wannan dai ƙalubalen yara shine matsala. Akwai wata ran da ba zan manta ba, ne masa wani abu da ice shi ma ba zai manta ba. A ƙa'idarsa in zai fita yana ɗaukar, tunda yana ajiye abinci komai, amma yana ɗaukar extra haka money haka ya ɗan ajiye ko da matsala za ta zo bayan baya nan. To wani extra money bai ajiye ba, kuma a lokacin kamar an zo a tsautsayi kamar ba mai da kayan miya. To bai saba ba, yana can, na ce miki lecturer ne, yana can ofis fakan fakan, sai gashi ya shigo gida wai da niyyar ban girki ba, kawai sai izo ga gaba ɗaya mu da 'ya'yan mu na cin abinci.
Ikon Allah.
Sai mamaki, ya ce abin da bai taɓa gani ba a duniya. Wai bai fita ya bayar ba iso itarar an yi. Ya ce wallahi bai taɓa gani ba. Shi man albarka, na ce na rage miki da na tare har azumi 3 ne na godiya da Allah bayan yankan nan da wannan saukar da aka yi. Eh, na gode wa Allah. Na ce to Allah ya dawwamar ni dai in zauna. Wallahi na sha wuya sai da. Na ga baƙin ciki. In gaya miki muna nan muna nan da wannan yara dai ana ta ciki ba daɗi dai ana ta yi. To kai wata rana Sai ce min eh wance, shi kuma da Fulatanci yake kiran suna na, yaran mu kenan. Sai ice min wance, sai na ce na, sai ce ki shirya za mu unguwa. Sai na ce masa to, na shirya muka tafi. To ni da muka je a tsallaken unguwar da na gaya miki yanzu sunanta, to duk da karare ne, yanzu ne ta zama gari. Sai na ga mata ta cikin kara ana ta leƙo ni. Shi kuma ya ce min yana zuwa dai in zauna a mota. Ina zaune a cikin motar nan, ina zaune a cikin motar nan. Sai muka tafi, sai da muka tafi sai da ki kansu tiyari sai ce na yi kamfen da ki.
To.
Sai na ce na me? Sai ce ai aure zan yi. Sai na ce eh to ai ba zai zauna da mace ɗaya ba, dama shi baya zama da mace ɗaya kuma ya gaya min. Amma kin san na yi ban ji daɗi ba, kishi a baya.
Gaskiya.
Ba abin da na nuna masa. Na ce to gidansa na je na zagaya ta baya, wanda ike da wannan a hana shi wancan, shi isa na je da ke su ganki. Kin ji wani wayo.
Ina ga da ya je ne sai ake ƙoƙarin cijewa.
Allah bai dai gayan ba.
Sai ɗauko ta tunda ya ce da ke.
sai kawo Yau muna zaune, wallahi ba zan taɓa manta ba. Wani ɗinki da ya mana shadda bulu sai isa kuka.
Kuka kuma?
Muna cin abinci. Sai na ce wane sunan da nake gaya masa, me ya same ka? Sai ice wance wata ran fa sai dai ki bada labarin auren mu.
Ya ce?
Ya ce wallahi gwanda in zama kuturu ko makaho ko gurgu da wannan kaddarar da take bina.
To.
Ice wallahi wance ba na son rabuwa da mata. Amma tun da baƙar kura ta ce min tun da na sake ta na gama aure. Kin ga sai kaddara kaddararsa ga wata, bai kaddara ta ga Allah ba, wai a cikin matansa ne. Ta farko ce ne ko ta biyu ban sani ba. Yace tun da isa ke ta tace kai da mace wallahi ka zauna da mace dindindin har abada. Sai na ce masa wane, yace sunan nima da nake gaya masa, na ce shi da yake yawanci ba su san me nake ce masa ba, shi zan iya faɗa yadda nake ce masa. Na ce jannati, ma'ana aljanna ta, haka nake ce masa. Na ce jannati, ice na ce ka daina cewa haka, wannan ni da shi kaɗai ba kaman wancan da kowa ya san ina gaya, kamar irin muna wannan hira ta fasinan nake ce masa jannati. Shikenan sai nake ce masa jannati bai kamata ka ɗauko ƙaddararka ka haɗa da wani ba. Ka sani jannati rufi'atul aqlam wajen fatus suhuf, an ɗaga alƙalami takarda ta bushe. Na ce Allah ya kaddara maka wannan abu, ka runguma cewa Allah ne ya kaddara maka, idan ka yarda sai Allah ya baka mafita. Amma idan ka kaddara da waccan ba abin da za ta iya maka.
Babu gaskiya.
Ba za ta iya maka komai ba. Na ce ka saurara, ka daina irin wannan. Yi dariya ya ce kin fi faɗi gaskiya. Ya ce wallahi sai na ga yana haska abinci. Na ce wai dan Allah bari in tambaye ka, wai me isa idan muna cin abinci sai na ga kana haskawa? Sai ya ce wallahi a da matan da na yi a baya, ya ce wallahi idan na sa hannuna na ɗauki dunkule na zaci nama ne, idan na jefa sai dai in ji garin magani. Ya ce don haka na saba, ki yi haƙuri, sabona ne. Na ce to ba ni fitilar. Sai in karɓe in ce to ci abincin. Wallahi sayyada yana shan sigari, bai taɓa sha a gabana ba. Saboda ba matar kuma wallahi sai da tun da ike aure sai dai ki ji ana shigo miki da mace, amma wallahi ni sai da na san farkon na san ƙarshen aurensa. Ya gaya mani, ya ce wallahi sai dai ki ba da labari ile kuwa.
Ga labari yana tafiya.
Bayan an yi aure yarinya ta zo da 'yan makaranta ta na dare, sai na buɗe makaranta. Allah ya taimake ni imun ajujuwa. Kin san su suna da fili unguwar da na gaya miki, aka yi baranda, mata sama da 100 suna zuwa guri na karatu.
Karatu.
Eh, to a wannan lokacin sai aka ce za a an kawo amarya. To kin gani yan uwana suna nesa, kuma nan nesa, sai wannan kanwata da dai yan makaranta, to su suka taru. To sai aka dan daɗe ba a kawo amarya ba. Yau na rage miki. Ashe ni duk Lahadi sai na ga an kawo zogale cikin fanteka.
To.
Sai ice gashi nan a bayar. Sai na dinga mamaki, ashe juye ake wa amarya, ashe a kasuwa suka haɗu.
Haɗu mai zogale.
Eh, idan ta kawo yarinya ce irin sauta gawawa sai isi a haka haka farkon neman kenan. Oho, ni ban gane ba lokacin da ni ba yan uwa, to kuma wanda suka zo min da na ƙirji suna ƙoƙarin guduwa sai da ni kuma sai na ce kai ana ta ɗan karatuttuka ni mijina, sai na ce ai in kun san wata ban sani ba, kawai sai na ci ɗan mara. Sai na ce duk ku kawo littattafan. Aka kawo littattafai, aka rufe Alkur'ani, aka yi addu'a, aka yi katama. Kawai da na buga tsalle, na gaya miki ai da ni bani da wannan kiba, na yi sama sai na ce a haye sha madara lido, duk ɗalibai sai suka watsake.
Daga karatu a koma sha madarar lido.
To za su gudu su banni ni kaɗai, a kamun amarya ni kaɗai. Idan na buga tsalle na da sai su cafe ni irin na ayye mama ɗin nan eh.
Sai su caɓe ki, aka koma dandali. Aka da dandali dai.
Aka shigo da amarya muna ta sha madara lido, aka wuce da ita.
Tabara. Dandali.
Suka gaji suka tafi. To ɗalibai dai sai ni na dinga cewa su tafi.
To ai dama afatul ilmi an nisyan wa ida'atu wa an tuhaddisu bihi ghayra ahli. Cutar ilimi mantuwa, wulaƙanta shi, ka sanar da shi a inda bai kamata ba. Muna yi amma hankalinsu baya kan karatun.
Gaskiya.
Kuma shi mutum aka ce idan ka je gari ana ɗaura bindi ko kai ma ka samu ka ɗaura. To sai na ga idan na ba su suka gudu suka banni, abun ba zai min daɗi ba. Ni ko kawai sai Sai waccan ta tsallaka, idan na shigo sai na fama, sai wannan sai ta faɗo.
Taɓa kiɗi taɓa karatu kuka. Wasan dai da kuka
Wasan da na 'yan matan mu da muke na 'yan wata da muka yi wannan. To da aka kawo ta dai suka ga dai ba shiri, iyayenta suka tafi ko kamin ita ba su yi ba. Muka yi sallama suka tafi. Ai malam sai ya da ki ƙyale namiji. Kafin tariya ran da aka ɗaura aure sai ya ce min wance, na ce ya aka yi jannati? Yau gidan amarya zani in huta. Wallahi bai boyan baki in ada ne me kike tsammani?
Gaskiya.
Sai na ce ba komai.
Ba gidan kuɗi ba ke.
Ba a'a, ai ba a tare ba, kawai za a tafi. Tun bata tare ba.
Tun bata tare ba.
Eh, igayan haka kuma wallahi ni da shi.
Kuma ya tafi?
Ya tafi.
Can gidansu.
Can gidansu ti shiru. To in karamar tafiya zai hau mashin, in babba ce ya hau mota. Sai can wajen bayan 12 sai na ji mashin ɗin shi ya shigo. Ya uzurrurrukansa. Na ce to alhamdulillah, na danna zuciyata. Ran da aka ɗaura aure yana zuwa na rangaɗa guda. Na ce Allah ya sanya alkhairi. Yayi dariya, yayi dariya, ya ce kina da 5,000, 5,000 irin ta wancan lokacin ba ta wannan lokacin ba.
Mai daraja.
Gaskiya na more shi. Me karfa ki ce wai kishin ne ba na ji.
Na gane.
Na yi so ɗaya.
Duk kin san abubuwa.
Yawwa, to shi isa kawai muka tafi.
Kina da experience.
Muna zaune, muna zaune, yarinyar nan na dinga nuna mata abubuwa, abubuwa, abubuwa. Ban nuna ɓacin raina ba ko da na ji kishin. Zan yi wannan ya hayya kai mai rahmatuka asali su, zan yi hasbunallah, in yi wa ma'aiki salati dai, in tayi dai gashi dai a zuciya abin, amma sai in ki bari a gane a fuska. Wallahi sai da akwai lokacin da daga cikin 'ya'yansa suka kulle ma a ɗaki suka fice masa da mashin.
To kulle ku?
Eh, ashe mashin ɗin za a ɗauke. Babban ɗansa wallahi namiji.
Ya ɗauke mashin.
Eh, aka suka kawai da ya zo zai fita da ƙarfe 4, sai na zo na ja ƙofa, sai na ce kaka an rufe ƙofa. Ice an rufe ƙofa, ice to mashin ɗina aka ɗauka. Ile kuwa abin mamaki. Da ƙyar an gudu da shi ba mu sani ba.
Ɗaukewa gaba ɗaya ko kuma dai To ya kai kusan ɗan ne.
A an gani daga baya. To kuma sai aka ne da aka nemi shirya kuma aka nema kuma aka yi dai masa nasihu dai da sauransu.
Eh, na gane da bincike bincike.
Daga ƙarshe dai kuma na bai mahaifin haƙuri. Na ce ya yi haƙuri, amma ba bai ce komai ba, duk da wannan shi baya yi wa ɗa faɗa. To in gaya miki muna nan dai tare da wannan amarya. To shi yana da wani abu, ya ce idan ni kuma Allah yana ɗora ni akan mazan da ba sa son fita. Sai ice shi idan na ce masa yau wannan gaya miki yana bani labarin wanda i zama kuturu ko makaho ko ka ba da labari nake ba shi shawara. To wannan amarya sai ran nan kaddara da azumi da Ramadan sai ya kira na ice min ya kike ganin za a yi da yara? Sai na ce kirawanci amaryar tawa kenan. Aka kirawo ta. Da aka kirawo ta sai na ce maza ga abin da ya kamata tunda da abin mata ga abin da ya kamata. Sai ice kufa. Sai na ce yanda ka gani gaskiya ba zan ce ga abin da za ka yi min ba, amma ita in tana so kai mata. Saraurawar rabuwar fa nake gaya miki. An yi list ya rubuta, na ce miki lakcara ne. An rubuta komai. Kaddara. Sai na ce masa zan je in gaida yaya. Zan je in gaida yaya. Sai idam sai ɓata rai.
To.
Sai ne lakwas sai na koma. Sai na ce daga nan ma kaga ɗaya daga cikin ɗalibai na a can tsallaken babanta ya mutu, zan leƙa in gaisuwa. Sai ce daga gidan gaisuwar idan kika je gidan yaya ki tsaya zan zo in ɗauke ki. Ƙaddara kenan. Shikenan na zo na sha, aka sha ruwa. In gaya miki a lokacin ana cakwakiya, na sha gazal, na sha hoda, na sha jan baki, duk dai abin da kika sani Iya wannan ruwan.
Na kwalliya.
Sai na ce ai ni da abinci sai na je gida. 9 shiru, 10 shiru, 11 Komai ya tashi daga Daga ga yunwa tana sa sukata ne azumi har sha ɗaya.
10, Shiru. Fuska. Sai gida.
Dole na karɓa abinci.
Kika fara
Na ci, na yi abin da zan yi, na kwanta, ni ba bacci ba, ni ba ido biyu ba. Wannan tsananin tausayin da wa na iji sai ya kasa bani takarda, ashe ya ka takarda ya ce wai a yi haƙuri. Amma ba zai iya bani ba.
A'a. Da ya ganki sai kasa baki takardar shi yayan naki.
Ban san ma an kawo ba ai.
Kai.
Sai ije akwai kanwar mahaifiyarmu a kusa da shi, har yanzu suna kusa. Sai ije ikirawo ta, da ikirawo ta.
Kai.
Sai ya ce gaskiya na san wance inda take faɗa cikin matsanancin hali da wannan ƙaddara tata. Ya ce idan har na gaya mata wani labari jiya, ba abin da ba zai iya samun ta ba. Ya ce shi isa na kirawo ki ga ki gata ki ba ta haƙuri. Jiya wane ya kawo wannan. Ya buɗe ya ce assalamu alaikum, ni wane na saki matata wance saki ɗaya.
Me ya ja haka ne?
Tare da doron Allah ya bata haƙuri, ba zan iya bata wannan takarda ba.
To da dalilin me kuma ana
Ina kai ki, ba zan iya bata wannan takarda ba. Ba abin da zan ce mata tsakanina da ita da 'ya'ya sai Allah ya saka mata da alkhairi, amma fa ta san na gaya mata idan ta ce za ta unguwa ji nake kamar mutu. To ni kuma da sanda ta ce za ta fito ɗin nan, wallahi sai in wata 6 ban ga ƙofar gida ba.
Kina gida? Shi kawai fita ce matsala.
Baya so, amma me zan tambaye shi? Kuma ma har na ɗaga ƙafa na je makota, sannan na zo na keta titi na hau abu na taho gida.
To ya kai ki mana, tunda yana da abu.
Ya ice ba ka da uzuri wallahi.
Gaskiya.
Wannan ba uzuri, wannan ba uzuri ba ne. Idan zan je guri fa sai dai i kai ni. In gama uzuri na i ɗauko ni.
Eh, wannan ba matsala ba in ya yadda, amma
Eh, to kuma fa sai ya ce min ba za ki ba, zama zan.
Shi ne ai.
Kuma a al'adar Bahaushe in dai za a yi min adalci, kana zuwa gidanku ka gaida iyayenka, kuma ba cewa ne lallai banni ba.
Mun ji inda aka kawo takarda. Masu sauraro, bari mu dakata a nan duba da yanayin lokaci, ma tara a shiri na gaba.